Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu kawo muku yadda ake amfani da wata aba wai ita background eraser. Background eraser application ne wanda yake cire background, yake mai da hoto ya zama kamar PNG haka, ko kuma kana so ka cire iya hotonka ka sa shi a wajen wani background haka mai kyau wajen editing ɗin hoto. To da farko za ka zo ka shiga Google Play Store ɗinka. Idan ka shiga Google Play Store ko Apple ko App Store na iPhone ko kuma App Gallery, za ka je ka yi downloading background eraser. Yawa, background eraser ga yadda take, background eraser ga ta nan ta zo. Background eraser za ku ganta kamar haka, za ku ga 665K ne suka yi review ɗin shi, sannan daga shekara 3 zuwa sama ne aka yadda su yi amfani da shi. Bacin nan kuma za ku ga mutum miliyan 50 ne suka yi downloading ɗin shi. Ga yanayin yadda hotunan cikin background eraser yake, domin suna da yawa, eraser da yawa. Amma wannan ita ce lamba 1, ita ce nan za ta iya cire ma. Kun ga yadda ake amfani da ita, tana cire iya hoto. Yawwa, idan ta cire hoto, ana amfani da hoto wajen yin editing da sauransu. To yadda za a yi shine za ka yi installation ɗin shi in ba ka yi ba. Ni saboda na riga na yi installation, sai dai na muku open. Mu shiga domin ku ga yadda ake amfani da background eraser. Yawwa, kana buɗewa zai buɗe ma haka, za ku ga waɗansu abu guda uku haka. Na farko an sa "how to use it". Yadda ake amfani da shi shine gashi nan, zai iya za su muku bayani. Idan kuma yawwa za ka iya amfani da shi ta nan. To wannan duk ba damuwa bane, yanzu za mu nuna muku yadda ake amfani da shi, ba sai mun tsaya karanta tutorial ɗinsu ba. Za ka buɗe wannan gun kamar yadda kuka ga na buɗe. Wannan gun da aka sa "load a photo", sai ka danna shi. Yau idan ka danna shi, ga abin da zai faru nan, sai ku ga ga hotunan ka ya buɗe ma shi. To yadda za a yi ka cire shi ka mai da abu PNG shine za ka zo ka zaɓi hoton da kake so ka mai da shi PNG. Alal misali, bari in ɗauki wannan abin. Yau ga shi nan, wannan logo ne na Tamim Techtube. To ya za a yi na cire wannan background ɗin da ya zama kamar square ya dawo round? To abin da zai faru shine zan zo sai in ce done, in danna done ɗin nan. Idan na danna done, zai kawo min feji kamar nan. Yawwa, idan ya danna done zai kawo min feji kamar nan. Ba na sa stop editing domin ku ga. Yau ba in danna done, in koma crop as much as possible. To abin da zai faru shine za ka ga abu haka da almakashi da wani abu wai shi auto da magic da manual da repair da zoom. To abin da zai faru, za ka zo ka dawo kan wannan auto ɗin. In ka dawo auto, za ka ga wani ja da wani abu a tsakiya, sai ka jawo wannan abun. Za ka ɗau wannan ɗigon na ƙasa, za ka taɓa, sai ka jawo shi ƙasa. To in ka jawo shi ƙasa, sai ka dawo wannan background ɗin na bayan wannan baƙin line, sai ka ɗora shi a kai haka. Kana ɗora shi, za ku ga duk ya cire shi. To haka ake cire background. To idan kuma tsakiya ma kake son ka fitar, za ka iya zuwa kai haka, sai ka ɗora shi a daidai. Kar ka ɗora shi a kan rubutunka, a kan asalin background ɗin da kake so ka cire. Wannan abun mai cross za ka ɗora shi, sai kana ɗora shi sai ka ɗaga hannunka. Kana ɗaga hannu, gashi nan yanzu ya dawo PNG. Za ku ga gaba ɗaya babu background a jikin wannan logon. To yadda za a yi kai amfani da shi shine, shi yanzu ya dawo empty, sai iya rubutu da wannan abun. Sai ka zo ka, idan kuma manually kake son ka yi, za ka dawo baya haka. Misali in ce stop. Idan na stop, sai na daɗa komawa. Idan na koma, abin da zai faru shine yanzu yana cikin manual. Shi manual amfaninsa da hannu. Sai ka zo ka taɓa wannan abun. Kana taɓa, kun gani, gashi nan. Idan goga shi za ka iya haka. Idan ma wani design za ka fitar, gashi nan, duk za ka iya amfani da shi. To amma manual gaskiya in kana so ka amfani da shi, sai ka zo ka ƙara wannan manual size. Za ka ƙara girmansa haka, domin za ku ga idan na ƙara girman, kun ga yadda yake cirewa. Gashi nan misali. Alal misali ina son iya wancan rubutun na sama, zan iya zuwa in haka. Yawwa, gashi nan kuna gani ina yin manually.
Gashi nan. To wannan shine eraser, tana goge abu sosai. To idan kuma manual ɗin bai mun ba, sai na dawo baya, wannan back ɗin, in ce stop editing. Ina cewa stop editing, za ku ga logo na ya dawo. To yana dawowa, gashi nan ina nuna muku yadda ake amfani da shi. Alal misali, bari na yi manually. Ga wani gu nan da aka sa repair, sai ka danna shi, sai ka ƙara size. Kana ƙara size, gashi nan kun ga ya mayar min da rubutun da na goge. To shi wannan repair ɗin amfanin shi kenan. Sannan kuma ga magic, shi ma magic gashi nan yadda ake amfani da shi. Yawwa, idan ko bai ba, zan daɗa dawowa baya da stopping ɗin shi. Yanzu dai bari mu je muku ga yadda za a cire iya kamar yadda na cire na ɗazu. Gashi nan, na zo nan na ɗora shi a nan. To sai na zo na ce done. Ina yin done, to na cire iya abin da nake so in cire. Za ku ga an sa wani abu wai shi smooth. To smooth shine mai gyara gefe da gefe. Alal misali, idan ka danna lamba 2 ko 3 ko 4 ko 5, idan ko baka so za ka bar shi a yadda yake, sai ka dawo da shi zero. To ka dawo da shi asalin rubutun shi kenan. Ga gu nan da aka sa save, sai ka danna shi. Kana danna save, ga abin da zai faru, zai sa ma so save successful. To abin da zai faru, sai ka zo ka danna finish. Kana danna finish, shi kenan. Yanzu talla ne saboda application ɗin ba na sayarwa ba ne, na dole ne su sa talla. Yanzu kun ga na gama background. To idan ko PNG kuke so, again kun ga gashi nan dai da ake mai da abu PNG. Kana so ka cire iya abu, kamar za ku ga ana cewa download PNG, kamar irin su phone case ɗin nan da sauransu. To ya za a yi wannan abun? Za ka zo ka zaɓo phone case ɗinka, misali phone case waya haka wacce kake so ka yi wani editing da ita, ko kuma wannan kwamfuta. Misali ga dai an fi da wannan waya irin wanda za ka yi tutorial. Misali za ka zo ka ce done. Idan kai done, sai ka zo ka danna auto ɗin nan, sai ka dawo da abunka ƙasa wajen background. Kana dawo da shi, sai ka dawo da shi tsakiya. Kana dawo, gashi nan kun ga ya zama za ka iya ɗora bidiyo ta bayan wannan wayar a dinga ganin sa yana play. To shine ma'anar phone PNG. Sai ka ce done. Kana yin done, sai kai saving ɗin shi. Kana saving, za ka iya amfani da shi, musamman masu yin tutorial za su iya amfani da wannan application don wajen taimaka musu. Ko da a ce wani hoto kake so ka yanke ko kai cropping ɗin shi, to za ka iya amfani da wannan background eraser domin ta taimaka ma wajen gyara hoto ko background. To yanzu misali, idan kuma hotonka kake so ka sa a kan wani background, za ka yi amfani da shi. Za ka iya cire iya hoton kamar yadda suka nuna mana. Yanzu ba mu zo mu shiga. Kamar yadda suka nuna mana, ana cire iya hoto. Misali ba na ɗauki wannan. Idan na ɗauki wannan, ba na zo in cire mai background domin na yi amfani da shi a wata poster haka, to zan zo in danna shi. Idan na danna shi, zan yi saita cropping ɗin nan domin kar wajen cirewar ya zo ya bamu wahala. Yauwa, gashi nan ya zo, sai na dawo da shi auto. Ina dawo da shi auto, zan ɗora wannan abun akan yellow nan. Ina ɗora, gashi nan ya fice. Kun ga ba ruwanka da wani yanke yanke, kamar in ka shiga cikin wata application ɗin sai yana ce ma yanke nan, haɗe nan, ka ga nan ya fita, nan bai fita ba. To wannan abun tana cire hoto sosai domin ku ga ya fita. To wannan za ka iya amfani da shi, ka ɗauke shi ka ɗora shi a wajen wani background haka. Alal misali, bari mu zo mu shiga wata application ɗin domin ku ga yadda ake amfani da shi. Misali, bari in zo in shiga Pixel Lab. Yauwa, in na shiga Pixel Lab zai bani gu kamar haka. To abin da zai faru, zan zo in amfani da background domin ɗora wannan hoton da na yanko. Shine amfanin wannan Pixel Lab ɗin. To ita za ta baka background ɗin da za ka sa. Misali, bari mu zaɓo wani guri haka. Misali, bari in ɗora wannan. Yauwa, kana zuwa sai ka ɗauko shi. Kana ɗauko shi, abin da zai faru, ga wani alamar tara nan, sai ka danna, sai ka danna gallery. Kana danna zai kawo ma wannan PNG naka da kai. Gashi nan misali, sai ka ce good. Kana cewa good, za ka zo ka daidaita shi a inda kake so. A jikin wannan abun kake so haka. Yauwa, gashi nan. Kun ga an yanko hoto ba tare da ya ɓata lokaci ba. Shi ma sai ka zo ka yi saving ɗin shi kamar yadda ake yi. To mun gode. Idan yau kuka shigo wannan channel, abin da muke buƙata da ku, ku dinga mana subscribe, kuna danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode.